Role ɗin na ɗauka a Gidan Danja, kawai ni tun da aka gaya min role ɗin na ji kawai amin, because role ne na yarinyar da aka ɓata ta, ta dawo daga ƙasan waje, tana jin kanta, irin dai wannan abun. To ina son irin role haka. Sunana Amina Uba Hassan. An haife ni, na tashi, na girma a garin Kaduna. Na yi primary school ɗina a Anti Star Primary School a nan Kaduna. Na zo na secondary school ɗina a Queen Amina College, Kaduna. Sai na yi polytechnic a Kaduna. Komai dai a Kaduna ne. Ana kira na da Mama Haidar 'cause sunan ɗana ne. Yanda aka yi na tsinci kaina a masana'antar Kannywood. Zan ce tun ina ƙarama ina son acting. Kullum muna gaban TV muna kallo. So akwai wannan so na acting ɗin. To Allah dai bai yi ba sai yanzu. Na yi wani special appearance a wani fim na Sani Danja Mai Shayi da aka yi a Kaduna. Sai Gidan Danja shine wanda mutane suka sani sosai. Sai kuma Alhaji's Wives bai fito ba na Two Effect Empire. Eh to, na haɗu da shi na gama secondary school ba daɗewa ba. Muka haɗu a gurin bikin wani ɗan fim shi ma Abubakar Hanta. A nan muka haɗu. Daga haɗuwa muka yi deciding a lokacin muka ji muna son juna, muna so mu yi aure. Wata 5 bayan haɗuwar mu aka ɗaura mana aure. Shikenan. Shi ne mahaifin Haidar. Ɗana, Haidar. Ba wani lokaci sosai ba, kawai just seconds. Ba wani kwalliya nake sosai ba, so lokaci kaɗan. Ƙazafi. Burina in zama director wata rana. Yanda aka yi muka rabu, ƙaddara. Kalar da na fi so, ina son baƙi. Ya, baƙi. Eh, gaskiya saboda bana son farin namiji. Eh to, haɗa mu a film sana'a ce. Idan shi zai, ni ban da matsala.
Ni yanzu ban da problem, ba ni da matsala in ba matsala guda ba. Kaga matan nan tau, kaga Rakiyar nan, kaga Rakiyar nan. Rakiyar nan muguwa ce, azzaluma ce. Rakiyar nan, ai ina gaya maka kai Rakiya ga baki ɗaya ma an ne aniya, aniya Rakiya. Mutum mai arziki, mutum mai kirki. To ka sai ka bata hankuri, ni wallahi baka haɗa gwara maka gidanka, ni ma ka taho gidana ka haɗa min gwara ma. Dan mai daraja gwamna ya hana mu tashin hankali, shugaban zaman lahiya na Afirka ya ce a zanna lahiya, Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun. Wai kusundo na ɗan sheri. Wai mene ne? Mata ta ni ce to ni kan tau ko ruwa ba su yi lahiyar ta ba, zamna ki jiya. Zamna ki ji. Ai wallahi kusundo ma ina ganin 'yan sanda ya kamata in ɗauko mai.
Saboda?
Munafiki ne. Wallahi munafiki na ne.
Oi.
Kusundo munafiki na ne.
Allah shi wadaran munafiki. Allah shi wadaran munafiki. Wato shi munafiki duk inda ya shiga sai ya nuna kai ne.
To, na Rakiya.
Oi.
To Rakiya dai, kin ga yanzu kwamishinan ga da an ka kawo sabo. Yanzu Shehu Ɗan Fulani. Ba abin da ya samu gaba in ba ya za a yi a ciyar da jihar Zamfara gaba ba.
Gaskiya ne.
Yanzu fa kin ga ya hana su zama. Yanzu nan gaba ma za ki ji an fara yi mai kirari da hana su zama ofis.
Ah, ƙwarai ku.
Hana su zuwa waki an kashin kuɗin gwamnati.
Ƙwarai ku.
A tai a nemo ma jiha abin da zai sa ta amfana, al'ummar jiha su amfana, zaman banza ya zama tarihi.
Tabbas.
Shi yasa koyaushe mai daraja gwamna Ah?
Baka ga kowa ya yunƙuro ba. Tun da ya shiga shiga shiga, sai kowa ya ce bari ni ma in ba da haza.
Yace baka sani ba kai Kaura na Madina. Nace, ya ce akwai inda in na tai mamaki akai, wai kwamishina ne ya taho bi da irin wayan abubuwan. Tarihin Zamfara ba a taba samun kwamishinan da ya yi irin wayan abubuwan ba. Yace sai a martaba ni, a mutunta ni, a gaya min damammakin da jihar Zamfara take da su.
Wallahi ko.
To alhamdulillahi, mai daraja gwamna, mun gode.
Kuma Allah ya saka da alkhairi.
Kuma tunanin irin wanga na zakalo irin su Honorable Yazid Shehu Dan Fulani.
Gaskiya ne.
To alheri ne ga al'umma.
Gaskiya. Ba ƙarami ba.
To yanzu bari in gaya miki, nan da ɗan wasu lokuta kaɗan sai ɗan kasuwar jihar Zamfara ya dinga kyautar 100,000, 50,000.
Muna ciki.
Ki har miliyan 1.
Muna ciki.
Ɗan kasuwa fa.
Eh, mu
Ya ce ga kyauta, kin kusan ɗan kasuwa do ya zai ma kyauta dibo ya kai, to riba ta fa jari zai kare.
Ƙwarai ko. Jari zai ka wallahi.
To shirin da ainihin Honorable Yazid ya taho da shi, abinda muka roƙo ga Allah, Allah ka yi mai yawancin rai.
Amin, amin, amin.
Allah kakka ba shi dama ya canza ga ƙuduran shi na alkhairi da yake kansu.
Wannan haka yake.
Kuma duk munahukin da a tare da shi ko ya son ya shigo shi, Allah ka makahiri mutuwar shaddar talaka ko wane ne.
Amin. Kuma
Duk wanda zai zo ya hana ɗan Shehu ci gaba da ayyukan alheri na taimakon jama'a da al'umma ta da a tare da shi ya haɗa su.
Allah ya canza
To Allah, Allah ga yana, Allah mun baka da shi.
Ƙwarai ko.
Allah mun baka da shi.
Ƙwarai ko.
Shi kuma mai daraja gwamna, Allah ka ƙara sa mai basira da ilimi da tunani da ilima da ilhama na yanda zai ƙara tafiyar da mulkin shi cikin daɗi da daɗaɗawa ga al'ummar jihar Zamfara.
Amin. Eh, to kira na ni kuma nan. Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Gare ka mun ka zo, gare ka za mu koma. Allah ka shirya munafiki mai bacin mata.
Ai Rakiya, ai Rakiya, Rakiya.
Munafiki in dai na cikin gida ne. To ba a yi ma addu'a watsewa. Sai dai a mai addu'a Ubangiji Allah ka shirya shi.
Ƙwarai.
In mai rabon shi ruwa ne.
Da munafiki da munahika.
Eh. A'a, munafiki dai.
Da munafiki da munahika.
A'a.
Duk wanda ya taso ya taho gidan ɗan Shehu, inda ya munafiki ne ko munahika.
Ƙwarai ko. Eh.
Allah ka yi mana bugun firiki ɗin Okocha da shi ka ji kwangirangan.
Ƙwarai ko.
Raga ta barki yayi waje.
Da na gidan ɗan Shehu da na gidana ma duka Allah shi shirya.
Tafiyar amana ce. Mun shirya yanzu ko yanzu. Ba mai mana jan ido yanzu. Alkhairi gunmu ya wanzu. Yazidawa muna tare. Ko ɗaya ba wanda ya ware.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.